ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ina ga malam bai zo ba, don haka Malam Salisu Bangarasa Tambo, bismillah.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل ذلك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم يا إخوة المسلمين. Bayan yabo da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan farfajiya. Ba don komai ba, don tunatar da kawunanmu da kuma 'yan uwa musulmi dangance da abin da ya shahi addinin Islam. To ya 'yan uwa musulmi, mu sani ni an ce mini malam, to alhaƙiƙa ni ƙaramin almajiri ne. Kwatsam sai aka ce in tahi in ce wani abu, bayan kuma mayya-mayyan malamai sun zo sun yi nasiha, sai aka ce in ce wani abu wanda yake mu ƙananan almajirai muna ya kamata a ɗan fara gabatarwa wasu kurakurai da muka yi. To idan malamai suka zo baya sai su yi ta akidan wayannan abubuwan da muka ɗan abin ga su yi gyara, ma'ana su yi muna kwaskwarima. Amma ga shi an gabatar da ainihin manyan malamai kuma an ce wani abu. To abinda malamai suka karantar da mu, Allah shi ba mu ikon aiki da abinda suka karantar da mu shi. Malami wanda ya sauka Ya yi muna wa'azi wanda yake mai kai matuƙa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah shi ba mu iko aiki da abin da ya karantar. Ya abu na farko, ya mana bayani abin da ya shafi ainihin tsalki, daharatul hadas, daharatul habas, da kuma tsalki na zuciya da sauransu. To duka waɗannan abubuwa na waɗanda suke na tafarki na shiga gidan aljanna. Da haka kenan duk abin da za mu yi, mu dawo mu yi karatu, mu san yadda za a yi tsarki, mu san yadda za a yi alwala, sannan mu san yadda za a yi sallah gaba ɗaya. Domin wani malami mai hikima sai ya ce, lalle ita sallah tana da ainihin matsaloli guda 12,000. Sai ya ce mawjudatan fi kutubil mufassila. Ya ce amma wa'annan matsalolin 12,000, ya ce za ka same su a cikin littafai daban-daban. Kowane littafi in dai addini yake karantarwa, to sai kaji ya zo da ainihin matsalar sallah. To shi na wannan malami ya ɗan fara mana tun daga ƙasa. Kadiba tsalki shina daga cikin matsalar sallah, domin shi wannan malami da ya ce matsalolin guda 12,000 bai kawo su jerance ba ɗaya bayan ɗaya har guda 12,000, amma sai ya ce ma maujudatin fi kutubil mufassila, ya ce amma waɗannan matsalolin za ka same su cikin littafai daban-daban. Ka matsa da karatu kawai, za ka sami waɗannan matsaloli daban-daban. Allah ta'ala ya samu dace. To yayan uwa musulmi, malamai sun yi wa'azi lungu-lungu, ka ji wa'azi a angoku, ka ji wa'azi a rediyo, ka ji wa'azi a ko'ina, amma fa abin da zai baka mamaki, ga malamai suna ta bayar da wa'azi ka'in da na'in, amma sai haga ma'ana mutane sai haga alkhairinsu yana ja da baya. Maimakon ka ga mutane alkhairinsu yana ci gaba, amma sai ka ga alkhairinsu yana ja da baya. Kuma ga wa'azi ana ta yin mutane. Idan muka dibi wata aya, Allah Maɗaukakin sarki sai yana cewa iqtaraba lin-nasi hisabahum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim min zikrin illa astama'uhu wa hum mu'ridun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce iqtaraba lin-nasi hisabahum, ya ce hisabin mutane yayo kusa. Ma'ana kenan tashin alƙiyama yayo kusa kenan. Domin me? Domin sai alƙiyama ta tashi za a zo a farfaje hisabi. Kaga kenan alƙiyama ta yi kusa kenan. Sai ce hisabin mutane yayo kusa, amma wahum fi ghaflatin, amma mutane suna cikin rabkana. Mun gama hawa gangara muka yi, amma babu wata ɓannar da bata ƙaru ba. Sai ga ɓannan mutane ta hi gyaran su yawa. Cikin kashi 10 da ƙyan ne za ka samu kashi ɗaya waɗanda alkhairin su ƙara ƙaruwa na suke, amma kashi 9 ɗin kullum cikin fasadi suke. Kuma ga tashin alƙiyama ya yi kusa. Dukkan wasu alamomi na tashin alƙiyama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu bayanin su, to abubuwa kaɗan ne abu su bayyana ba, amma sai kaga mutane suna cikin rabkana. A ce mutane su bar shirka, amma shirka ƙara ƙaruwa take yi, ba raguwa take yi ba. Ana wa mutane wa'azi su daina zina, zina ƙara ƙaruwa take ba raguwa take ba. Ana wa mutane wa'azi Daina ainihin giba, su daina ainihin tona asirin ‘yan uwansu. Giba ƙara ƙaruwa take, ba raguwa take ba. Ana ma mutane su tsare amana, amma sai aka tozarta amana, ba riƙe ta da muhimmanci ba. To wai mi muke jira? Mi muke jira da ba mu tuban mu Allah Maɗaukakin sarki? Tun lokacin da Allah subhanahu zai karɓi tubanmu, tun ba kai wani lokacin da ko da ka tuba Allah ba zai karɓi tubanka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce Allah Maɗaukakin sarki zai shimfiɗa hannuwansa na ƙudura. Kamar misali a ce yanzu da dare, zai shimfiɗa hannuwan shi na ƙudura ya ce ina masu waɗanda suka yi saƙo da rana su tuba in karɓi tubansu. Idan kuma sahiya ta waye, Allah Maɗaukakin sarki zai shimfiɗa hannuwan shi na ƙudura. Shi ce ina waɗanda suka yi saƙo da rana su tuba in karɓi tubansu. Haka ne kullum sahiya Allah Maɗaukakin sarki sai ya yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce amma sai ranar da ma'ana rana ta bullo daga yamma, to daga nan shikenan an rufe ƙofar tuba. Daga nan shikenan, ko da ka yi tsororon aiki, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka.
ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفس إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
قل انتظروا.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Jazakallahu khairan. Allah madaukakin sarki ya ce shin su mutane mi suke jira da ba su tuban mu Allah madaukakin sarki? Allah ya ce shin ba su jiran komi illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, face sai mala'ikun mutuwa sun zo musu. To da ranar da mala'ikin mutuwa ya zo ba, kana fajiri, an yi ma wa'azi baka tuba ba, an kira ka a cikin sirri an yi ma nasiha ba karɓi nasiha ba, an yi wa'azi a anguwarku an ce ka daina shirka ba ka daina ba, an kira ka a anguwarku an ce ka daina tauye ma'auni ba ka daina ba, ka daina cin riba ba ka daina ba, ka daina yi ma mutane ƙazahi ba ka daina ba. Allah ya ce shin wai su mutane masu aikata fasadi mi suke jira? Ya ce sai dai illa an ta yatihumul mala'ikatu, sai dai mala'ikun mutuwa idan suka zo musu. To da ranar da mala'ikan mutuwa ta zo ma, to ko da ka ce ka tuba, Allah ba zai karɓi tubanka ba. Sharadi na ɗaya kenan. Duk wanda ga sabo an yi mai wa'azi shi tuba ya ƙi tuba, sai radda mala'ikan mutuwa ta zo ma sai ya ce ya tuba, Allah ya ce bai son wannan tuba. Aw ya atiya rabbuka, ko kuma Ubangijinka ya zo maka. Kamar misali mutane ana musu wa'azi su tuba ma Allah ga saƙon da suka aikata, kamar a turo musu annabi ya yi musu wa'azi sai su kiya, sai a ba wannan manzo dama shi yaƙi waɗannan mutane. To lokacin da wannan manzon zai yaƙi mutane, duk lokacin da suka ce sun tuba, to Allah ba zai karɓi tubarsu ba. Sai ce aw ya atiya ba'du ayati rabbika, sai ce ko kuma sashen ayoyin Ubangiji su zo masa, ma'ana hitowar rana daga yamma, ko.
Ko kuma bayyanar taguwa Annabi Salihu alaihi salam. To da wannan lokaci ya taho, shi kenan an luƙi ƙofar tuba. Aw ya'ti ba'd ayati rabbika, yawma ya'ti ba'd ayati rabbika la tanfa'u nafsa imanuha lam takun amanat min qablu. Yace duk ranar da sashen ayoyin Ubangiji suka bayyana ga mutumin da shina fajirci, bai tuba ma Allah ba, kana wayewar gari sai ga rana ta hito daga yamma. To lokacin da ka hirgice, ka gigice, ka ce ka tuba ma Allah, Allah ce bai karɓar wannan tuba. Lam takun amanat min qabl, wanda ya kasance bai yi imani gabanin hitowar rana daga yamma ba. Inda ya ka same ka baka da imani kafin rana ta fito, to Allah ba zai karɓi tubarka ba. Aw kasabat imanuha khaira, ko da kai tsiwurwurin imani, Allah bai so. Da zaka zo masallacin Baitul Haram, masallacin harami, ma'ana ka kwana kana nafilfili, ka kwana kana azkar, ka kwana kana karatun Alkur'ani, in dai baka da imani, sai ranan nan da rana ta fito kace bare ka gyara yanzu ka, to Allah ba zai so, ba zai karɓi imaninka ba. Duk wannan tuba Allah ba zai karɓi tubanka ba. Sai Allah ya ce to ulin taziru, don haka ku yi jira, muna nan tare da ku muna jira, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce innama taubata alallahi.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة، للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب.
Allah madaukakin sarki ya ce tuba wadda take mai kyau, ya ce ga mutanen da suka aikata mugun aiki amma bi jahalatin, sun aikata wannan aiki da jahilci, sun mai tubu min qarib, sannan suka tuba ma Allah nan take. Nan take da aka yi musu wa'azi sai suka yi watsi da wannan aikin da suka aikata, kamar yadda mai Ahadar ya ma'ana ya koyar da mu, yana cewa wa shuruɗu tawbati, sharadin tuba, nadamu ala ma fat wani yata Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya min umri. Yace sharadin tuba nadamu ala ma fata, mutum yayi da dama akan abin da ya kuce masa. Can kayi ta aikata banna, to sai ka je wa'azi daga baya, sai ka tuba ma Allah madaukakin sarki, sai kana nadama akan wannan barnar da ka yi. Amma kada ka tuba sai ka taho kana begen wannan aikin da ka yi, kana dariya ko kana jin daɗi ga rayuwarka, to kamar ma baka tuba ba kenan. A'a, duk lokacin da ka tuba ga ainihin zunubi, to da ka tuna wannan zunubin ga rayuwarka sai rayuwarka ta ɓaci. To ballantana a ce wani shi ma maganar wannan sabon, kila in ba ya hatara ba, kila sai an yi rabon ku. To wannan shi a tuba ta ƙwarai. Kuma ka yi nadama akan abin nan da ka tuba akan shi, kuma ka yi niyyar har abada, har ƙarshen rayuwarka ba za ka koma ga wannan zunubin ba. To shi a tuba ta mutanen kirki. Sai ce wa laysat tawbati, babu tuba ga mutumin da ya kammata aikata sabo, ana mai wa'azi ka tuban ma Allah ka kiya, sai da mutuwa ta zo masa sai ce yau kan Allah na tuba. Sai da mutuwa ta zo mai, Allah ce ina, babu wannan tuba. Haka nan ga mutanen da suka mutu suna kafirai, bayan sun shiga kabarinsu sun sha azaba, sai suka ce sun tuba ma Allah madawakin sarki. Allah ce ina, babu wannan tuba. Don haka ya ‘yan uwa musulmi, Duk abin da muka yi, mu tuban mu Allah, kuma kada mu yanke ƙauna daga rahama Ubangiji. Malamin da ya sauka ya gabatar da wannan aya. Kada mu yanke ƙauna. Abin da ake so, ka tuban mu Allah kawai. Da zunubin ka zai cika sama ta ɗaya, ya cika sama ta biyu, ya cika sama ta uku, ya cika sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai, ka haɗu da Allah Maɗaukakin Sarki kana mai tuba akan wannan laifi, duka Allah ya share wannan laifin. Allah bai kula ma da wannan laifi ba. Allah shina farin cikin mutumin da ya kinkimi zunubi ya tuba ma Allah, kamar yadda aka ce a kima. Jama'a, mun san a kima ko? Ma'ana a kima, mace da kila ta aure ta shekara 30 sai zan ba ta samu aihuwa ba, ko namijin da ka yi aure ka shekara 30 da mace, ko kuma ka shekara 30 da matanka, kawai sai ka samu ɗan ɗa. Ya za ka ga farin cikin? Ai akwai farin ciki ko? To haka mutumin da ya yi sabo ya tuba ma Allah, haka Allah ke farin ciki na irin na aƙima. Haka Allah ke farin ciki, shina murnar wanda ya kinkimi sabo amma kuma sai ya tuba ma Allah madaukakin sarki. Haka kuma Allah yana farin cikin wanda ya tuba, kamar misalin mutum mai jin kishirwa yana cikin wani sanwalelen daji, kuma ga kishirwa ta kai mai kokaro. Shina cikin tahiya kawai sai ya kitibi da korama. Ya za ka ga wannan farin cikin? Kaga akwai farin ciki ko? To haka duk wanda ya kinkimi sabo ya tuba ma Allah madaukakin sarki, to haka Allah ke jin daɗinsa. Da haka ya ƴan uwa musulmi, kan mu yanki ƙauna daga rahama Ubangiji. Allah mai gafara na mai gafara zunubai na baki ɗaya. Da haka ya ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Sannan na yi bayanin cewa duk saɓon da aka aikatawa ƙaruwa shi kai ba raguwa shi kai ba. Yau ta kai lokacin da, ko kuma mun kai wani lokacin da wani shina ganin idan bai yi shirka ba, ba zai samu kuɗi ba. Idan bai zo gidan boka ba a ce i kaza, ka yi kaza, ko kawo wata baka akuya ko wata jakkaza ko wani farin zakara, sannan za ka kuɗi. To wanda ya yarda da haka nan, to ya yi shirka, shirka wadda take babba, ba ko ‘yan ƙarama ba. Kamance da Allah kenan, Allah shi ke shina shimfiɗa arziki ga wanda ya so. Ba sai ka kai kanka gidan boka ba an aza ka ga wata fidira ta shedan. Wani za a aza shi akan fidirar in bai yi zina ba, ba zai samu kuɗi ba. Wa iyazu billah. Wani za a aza shi akan fidirar in bai yi luwaɗi ba, ba zai samu kuɗi ba. Wa iyazu billah. Wani za a aza shi ga fidirar in bai yi zina da mahaukaciya ba ko jaka, ba zai samu kuɗi ba. Shin wanga in baka ce mai mushriki ba, to wane na mushriki? Eh? In bai zan mushriki ba, wane ne an mushriki? Da haka yayan uwa musulmi, muna a dogara ga Allah madawakin sarki. Kada ka ɗauki cewa sai an yi kaza za a samu kuɗi. Kada ka ga mutum kuma da kuɗi ne ka ce ga abin da ya yi, bisa ga ƙazahi ka yi masa. A Allah ya ga damar shi shimfiɗa ma dukiya wadda kai karan kanka baka san adadinta ba, ba sai ka yi shirka ba. Kaga wannan butulci na ga Allah Maɗaukakin sarki. Ka diba lokacin da kake cikin cikin innarka, ga duhun ma'aihuwa, ga duhun ciki dai, ga duhun ma'aihuwa, ga duhun yanar da kake ciki, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka.
Sannan wajen fitarka Allah ya sauƙaƙe ma hanyar da za ka fito. Kana kuma ɗan tayi wanda da hannu ma kana jin tsoron taɓa ɗan jariri. Duka Allah Ubangiji sai ya tsare ka. Amma lokacin da ƙarhinka ya kai, sai haka Allah bai isa ya baka arziki ba. To kaga wannan butulci na. Duk waccan gata da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma, duk kamance da ita. Saboda gauga ta ɗan adam, sai ka zo a aza ka ga fidira ta shirka, wadda in baka yi hattara ba, in ka mutu akan wannan hanya, to in ka shiga wata wallahi ba za ka hita ba, ka dawwama a cikinta, babu adadin lokacin da za ka fita. Kaga kenan kana cikin dawwamammen baƙin ciki. Domin wanda shi kuma ya shiga wuta amma ba shirka yayi ba, shina farin ciki. Domin akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, ƴan wuta idan aka ce ku zamna cikin wutan nan adadin ƙwarar ƙasa, shekaru adadin ƙwarar ƙasa ta duniya, manzo Allah ya ce lahazinu lafarihu, da sun yi farin ciki. Ku diba ƙwarar ƙasa ta duniya, duk shekara an kai sai a ɗauki ƙwara guda sai a aje. To ya yinin, ku diba yinin lahira yake, ya yinin lahira yake?
وإن يوما عنده كألف سنة مما تعدون.
Yinin lahira guda 50,000 sana, ya ce kamar shekara 50,000 na ini guda ɗaya tak na lahira, to matsayin shekara 50,000 yake na duniya. To a ce ku yi ‘yan wuta su shiga wuta, adadi su yi shekaru adadin ƙwarar ƙasar duniya, kuma yini guda na lahira matsayin shekara 50,000 yake na duniya. Amma duk da haka manzo Allah ya ce la farihu, da sun yi farin ciki, dan sun san yau da gobe, yau da gobe za ta ƙare, za a shishe su cikin wutar. Kaga dole su yi farin ciki. Amma shi wanda ya shirka aka ce khalidina fiha, shina mai addarta madawama, kuma babu lokaci, kuma azabar ba sabo aka yi da ita ba, balle ka ce ka saba da ita. Ta yau ta ta jiya, ta gobe ta ta yau. Hauhawa ta kai ba raguwa ta kai ba, balle ka ce ka saba da ita. Su kuma 'yan aljanna aka ce idan aka ce ku zamna cikin aljannan nan shekaru kwatankwacin kwarar ƙasa ta duniya, manzo Allah ya ce lahazinu, da sun yi baƙin ciki, dan sun san yau da gobe za su hita daga ciki. Amma ina ita aljanna kan da an shiga, an shiga na ba a hita. Khalidina fiha, suna abin kaddarta madawwama a ciki, babu lokacin da za su hita. Allah ta'ala ya samu dace. Ya Allah, muna roƙonka wanda muka taru nan, Allah ka tara mu darus salam, gidan tsira. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa mu aljanna da rahamarka ba don aikin mu ba. Ya Allah, muna roƙonka musulmin mu maza da mata waɗanda na riga mu gidan gaskiya, Allah ka shahi zunubansu. Allah ka kai rahama a kaburburansu. Allah ka yahe musu kurakuransu maya da ƙanana. Mu da adda sauran rayuwa, Allah ka sanya mu rayuwar mu albarka. In cika mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka ba mu ikon tashi da imani. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da malamanmu. Allah ka shiryar da 'ya'yanmu. Allah ka shiryar da matanmu. Allah ka shiryar da zuriyar mu baki ɗaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, malam, Allah ya saka da.